Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a cikin channel ɗin tamu ta Jabiri TV. Sunana Jabir Umar Adam nake tare da ku a daidai wannan lokaci. Kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku cikin channel ɗin, ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu sauran bidiyoyi da muke kawo a cikin channel ɗin. A kamar yadda kuka sani, channel ɗin namu ta yi shura ne wajen kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha, kuma a cikin yare na Hausa, domin kowa ya fuskanta ya san yadda ake yin amfani da waya ta Android. Ok, to kai tsaye na zo muku da wani application wanda za ku ji daɗin amfani da shi, wanda misali ta iya yiwuwa ka zo ka ɗauko wani application kana so ka installing ɗinsa, sai ka ga wayar ka babu space. Misali za ka ga akwai kuma wani bidiyo da kake buƙata a tura ma, sai ga wayar ka ba space. To amma kuma ka rasa ya aka yi wannan space ɗin ya cika, bayan kuma kai ka san da cewa wayar ka babu wani kaya da ya zamana a cewa ya kamata a ce su ne suka cika wannan wayar taka. To ta yaya za ka gane wannan files ɗin wanda suka cika ma kan waya, kuma ta yaya za ka goge su? Ok, to domin haka ne na lalumo muku wannan application wanda insha Allah za ka ji daɗin amfani da shi, wanda zai taimaka ma insha Allah wajen goge dukkanin wani duplicate wanda zai cika ma kan waya. Misali akwai file ɗin da idan ka goge shi, waɗanda suke amfani da kwamfuta, akwai file da zaka ga idan ka ɗauko wata software kuma sai ka goge ta, za ka ga idan kai ƙoƙarin goge shi sai ka ga ba zai gogu ba, zai nuna ma yana ta yin ruwan ne, ba zai ma taɓa goguwa ba. To shi ma wani akwai hanyoyin da ake goge shi. To amma ni yanzu zan nuna ma yadda zaka goge na waya kai tsaye da zarar ka buɗe application ɗin. Za ku samu application ɗin a description na wannan bidiyo, ko in ce link ɗin da zai kai ka zuwa cikin channel ɗin mu ta Telegram. Kawai sai dai ka sauke application ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, to bayan ka buɗe application ɗin, sai mu taɓa wajen aka sanya continue. Muna taɓa continue, a nan zai bamu wannan fuska kamar haka. Daga nan zai yi loading kamar haka da kuke gani. Tun anan za ku ga ya nuna mana duplicate remover, wato shine zai cire ma dukkanin wasu duplicate da suke cikin wato ainihin application ɗin, ko in ce cikin kan wayarka. To anan zai nuna mana mu yi amfani da na kuɗi. Za ku ga akwai na kuɗin ana saida na $10 shekara a wata ɗaya kenan, na shekara ɗaya kuma $20, na kuma tsawon rayuwa ma duniya gaba ɗaya, in har duniya ta tashi kana amfani da shi, shine zaka biya $30. To mu kai tsaye ba mu amfani da kuɗi ba, za mu yi amfani da wannan kuɗi ba. Don haka kawai abin da za mu yi, sai mu zo mu danna cancel a daidai nan wajen a sama kenan kamar haka. Ok, to muna taɓa cancel zai ba mu wannan fuska kamar haka da kuke gani. To sai mu taɓa allow. Muna taɓa allow sai mu ƙara taɓawa kamar haka. To bayan mun taɓa, a nan zai ba mu dama kamar yadda kuke gani, ya nuna min kan cewa wayata tana cike sosai sosai saboda abubuwan da suke cikin kanta yana da yawa sosai. To yanzu ta yaya za mu goge dukkan wani duplicate wanda yake cika mana kan waya ba tare da izinin mu ba, kuma ba tare da mun san da shi ba? Ok, to anan za mu ga ya bamu akwai wasu zaɓuka da yawa kamar haka. Akwai zaɓuka wajen guda shida da ya bamu. Na farko akwai scan a duplicate image. Misali zai scanning dukkan wani duplicate na photo, zai fito ma da shi. Wannan ya rage naka, shi dai zai kawo ma shi, daga nan sai ka goge shi idan kana buƙata. Sannan nan kuma akwai scan duplicate videos, zai kawo ma a ɓangaren video. Nan kuma akwai scan duplicate audios, akwai waƙoƙi su ma dukkanin su zaka iya samo dukkan wani duplicate ɗinsa. Nan kuma scan duplicate document, abin da ya shafi PDF ko kuma wani makamancin haka. Nan kuma scan duplicate shine contact, amma shi wannan na kuɗi ne gaskiya, dole sai ka samu kuɗi sannan ka saye shi, saboda za ku gan shi akwai wannan alama ta dan wani abu nan, gashi nan kamar mai ma zan ce ma anan. To nan kuma akwai scan all other file, dukkanin wani sauran file ma da ba a faɗi sunansa a nan ba, kana dama da za ka yi scan ɗin su ka ciro su. To yanzu misali idan na zo ɓangaren hoto, ta yaya zan gane? To sai na taɓa shi kamar haka. Bayan
It's cross here.
So za ku ga na ɗan katse saboda application yana kawo talla ne, shine dalilin da yasa na katse. To kai tsaye da zarar ka taba, idan ya kawo ma tallan sai ka katse tallan. Za ka ga ya searching kamar haka, zai ci gaba da yin searching kamar haka da kuke gani. To amma sakamakon application ɗin ba na kuɗi bane, dole za ka ga yana kawo ma talluka, dole sai dai ka dinga haƙuri kana katsewa ko kuma kana jiran saya har zuwa lokacin da za a katse wannan abu ɗin. Don haka za ku ga gashi nan yana yin scanning file kamar haka da kuke gani. Nan yana ta bincikowa, nan zai bincika dukkanin wata folder ne da take ajiye mummunan photo, ko in ce take ajiye dukkan wani duplicate wanda ban san da shi ba a cikin wayata ta Android. Kai tsaye wannan searching da kuka ga yana yi zai kwakulo shi, zai fito da shi ko ma irin wace folder ya je buya. Ok, to kai tsaye kun ga nan ya fito min da wasu files kamar haka na hotuna wanda sun daɗe a cikin wayata, kuma ta iya yiwa ma ni na goge su ba tare da wato na sani ba. Misali ko kuma mame zai kawo ma dukkanin wasu fotuna da suka rabu guda biyu, saboda za ku ga akwai fotuna guda biyu da suke rabuwa.
Wanda shi ma zai taimaka ƙwarai wajen cika ma kan wayarka. To don haka a nan zai ba mu dama, kun gani, duk wani hoto mai guda biyu ya fito mana da su. Duk wani hoto mai guda biyu, duk wani hoto mai guda biyu za ku gani, kun gan su. To kai tsaye yanzu idan ina so kawai zan iya taɓa wajen da aka sanya delete image. To kai tsaye zai kowanne zai goge ɗaya bar min ɗaya. To kun ga wannan zai taimaka min matuƙa wajen in samu wato ainihin space akan wayata, ta yadda duk abin da na zo zan iya turawa ba tare da na sha wahala ba. To don haka wannan ita ce hanyar da za ka yi wato ainihin scanning na duplicate dukkanin wani photo ko kuma bidiyo da kake so ka a goge ma shi. Duk wani application ko photo, ko in ce duk wani photo da yake cikin wayarka wanda ya rabu guda biyu, wannan application din zai fito ma da shi. Daga nan sai ka goge shi. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyo da muke kawa. Ok, to kada ku manta ku share na bidiyon. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba.